Al'umma da dama ne suka bayyana ra'ayoyinsu wanda ya shafi buƙatar su a fannin ci gaba a ƙaramar hukumar Suleja da ke jihar Niger, yayin da ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Suleja, Tafa da Gurara, Honorable Adamu Tanko Lokoja, ya miƙa goron gayyata domin tattaunawa akan ababen da za su samar da ci gaba a mazaɓar nasa. Da yake jawabi, ɗan majalisar ya ce wakilci na buƙatar tattaunawa da al'umma, shi yasa ya kira taron don bayyana nasarorinsa da kuma neman shawarwarin manyan ƙungiyoyi na al'ummar Suleja, wanda daga bisani zai kewaya sauran mazaɓun nasa. Taron, wanda aka gudanar a ranar Asabar 6 ga wannan watan, an saurari kasidu daga masana akan shugabanci na gari. Da suke gabatar da jawabansu, matasa sun bayyana ci gaban ƙaramar hukumar a matsayin babban buƙatar su, musamman samar da makarantar jami'a mai zaman kanta.
My respected leaders, sir, were enough of affiliated institutions in Suleja. We needed a branch. We needed an institutional branch in Suleja, my respected member. So
Dan majalisar ya bayyana wasu ci gaba da ya samar ta ɓangaren ababen more rayuwa, gina matasa don dogaro da kai da kuma samar da ɗauki a fannin lafiya, tare da gabatar da ƙudurori a majalisa da ya shafi ci gaban mazaɓar nasa. Har ila yau, a taron an keɓe muhalli don gwajin lafiyan tsofaffi tare da basu magunguna. Da muke tattaunawa da wasu a taron, ga yanda suka bayyana mana ra'ayoyinsu.
Kamar yadda ka sani, aikin majalisa ba wai aiki bane na executive ko kuma abin ga. So mun yi encouraging kungiyoyi na community cewa su je su rubuto matsaloli da suka gani, su rubuta ita in the form of concept note da za mu yi amfani da ita, mu kuma mu yi pushing ɗinta a relevant ministries da agencies da parastatals kamar yadda ya kamata, insha Allah.
Shawara da zan bashi shine kuma kamar yadda ake bashiwa a ciki yanzu, mu muna waje wajen karɓar magani. Ina ba da shawara game da matasan nan marasa aiki yi da a kula, a yi ƙoƙari a bi anguwa anguwa, ward ward, duk wannan sai graduate ne a samu list nashi ya ajiye tare da shi, wanda duk lokacin da ya samu opportunity ba zai ɗauki kuɗi ya ba mutum ba, a'a, ya ɗauki aiki ya ba mutum, shine shi ma zai iya taimaka ma wani. Yau ya bani kuɗi zan cinye, gobe kuma in koma, to ya zai kalle ni? Saboda haka in yau ya ɗauki aiki ya ba matashi, shi ma zai iya taimaka ma wani gobe, insha Allah.
Abdulwahab Adamu, shugaban matasan Niger East Emirates Youth Council. Ina ganin wannan zaman da aka yi yau abu ne wanda zai kawo ci gaba sosai a wannan constituency na Suleja, Tafa da Gurara. Idan akwai members da zai dinga dawowa gida yana ji daga bakin wayanda suka zaɓe shi, yana jin matsalolin da ya kamata a ce ya yi addressing, to I think abu ne wanda zai je that will go a very long way. So abu ne mai kyau, kuma muna ganin cewa in ya ci gaba haka, lalle za a samu ci gaban da ake buƙata.
Ya kamata a ce shi, wato honorable member, ya yi coming up da ko kuma in ce ya yi forming wani irin kamar committee, ko kuma ya samu constituted abin nan, maybe advisory committee wanda za su taimaka masa saboda ya cimma wa'annan shawarwari da kuma mataki da ya ɗauka a game da abin da ya sa a gaba.
Daga ƙaramar hukumar Suleja a jihar Niger, tarayyar Najeriya.